Ya kamata mu gyara. Wannan gwamnati da ake yi, da aka kawo ta da sunan Muslim Muslim, Musulunci aka yi aiki da shi aka kawo ta da ƙarfin Musulunci. Amma yau sama da kaso 70 na waɗanda aka ba mukami ba musulmai ba ne. Waɗanda suka yi abin irin su Sheikh Yakub Musa Hassan Katsina hafizahullahu ta'ala, su kan sun fito sun ce an zalunce su, an musu ƙarya, an cuce su. Su da suka jagoranci abin, Supreme Council ta koka for Islamic Affairs, saboda su ne sanadiyar wannan abin da aka yi. Su kan sun koka. Kaso 70, ina adalci ga Musulunci? Sama da kaso 70 na mukamai su aka ba. Kura da shan bugu, gardi da amsan mai kuɗi. Amma har yanzu muna wa juna baƙin ciki. A ɗauki riga a baka sadaka, sadaka, wai idan ka sa wani kamar ya haɗiye ka. To in ka ga mutum na karɓar sadaka, ai bai kai ba, bai kai ba. Shekai malaman nan fa, wanda yake rigima da ɗan uwansa akan tsumma, akan tsumma, to ina zai samu wani ci gaba ya mashi farin ciki? Ba daidai ba ne. Muna gani jama'a, ba daidai ba ne. Idan 'yan uwanmu aka samu wani abu, mun ci gaba da ka duba kwanan baya, wani abu ya taso ɗan ƙarami, yanda muka yi wa Sanata Barau Maliya, muka mai ca yadda ka san ba ɗan uwanmu ba. Su kuma waɗancan har yanzu da ake duk wanda ake kaiwa EFCC a bayyana dai 'yan arewa ne masu ɗan wani ta cewa a arewa su ake kaiwa. Wannan abu ne a zahiri, su ake kaiwa saboda waɗancan suna da hanyar kare 'yan uwansu. Gwamnonin Inyamurai ne fa suke kare Nnamdi Kanu ɗan ta'adda. Gwamnonin Inyamurai suke kare Nnamdi Kanu tunda ɗansu ne, ko ka ce su suka sa shi, haka suna kare shi. Har ɗaya daga ciki yana tsaurin ido, yana tsallakowa, yana neman alfarma a ɗauke shi daga prison na Sokoto a dawo da shi kusa da su. Ni da za a shawarce ni, ai Nijar ma aka yi da shi wallahi. Don haka suna da'a ma 'yan uwa, amma mu haka muke? A'a. Pantami ya yi kaza, Pantami ya yi kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To an sauke shi, kai ka je ka yi. Kuma ina mai tabbatar muku, ba fata nake mana ba, wannan da aka matsa mawa, wannan Bello Matawallen da aka matsa mawa a sauke shi, ko bari a sauke shi, sai an kawo wanda ko mutuncinka baya gani, ko mutuncinka baya gani. Duk wanda aka bashi wani abu, dan uwanmu musulmi, sai mun koma muna zagin shi, sai mun koma muna cin fuskarsa, sai muna cin duk duniyarsa. Ni al'ummar mu na riga na saki da ita tunda naga tana bakin ciki da liman ya ci abinci. Limamin da ke ba su sallah so suke su gan shi ya rame. Yawwa, to liman kenan a rame, ya zama kamar kashi kwarangwal. Wannan abin da kuke haka yake, liman ya rame. A to ba limamin bane ni? Ai kaga zan sani tunda ina cikin system din, kuma ina limanci tun shekara 18, ina limancin Juma'a tun ban wuce shekara 20 ba. Kaga ko abin da ake a ciki, duk wata dambarwa da ake a ciki gwargwado, in dai ina da basira ai na gane ta. Ya za a yi liman ya sha wahala? In an ma mutuwa ka sa shi gaba, in ka shiga bala'i ka ce liman a yi kunuti, to ba a yi, an ƙi a yi kunutun. To sai me? Bawan ka ne ni ko leburan ka ne ni? Ai ba kai za ka sa ni ba. Ashe liman na da amfani, ya iya kunuti. Ya kamata mu gyara. Wallahi da za a samu wani limami, kwanan baya aka kawo jerin fastoci da rabaran rabaran, wani yana da 200 million dollars, wani yana da duk gaya nan abinda suka mallaka. Ba ni tsammanin akwai liman mai biliyan 1, ban zaton haka. Liman mai biliyan 1, in ma akwai ban san shi ba. Liman mai 1 biliyan naira, ba dola ba, tashi, ban san shi ba.
Bi ma'ana dai limamanmu mabarata ne, ba su da shi, sai sun neme da za su. Amma a haka wani abin da yake so, in an baka sadakar riga ka ɗinka, saboda in ka ɗinka za ka yi kyau, shi ko bai so ya ga ka yi kyau. Da fa ne ake cewa in an gama ta gurguwa ya ce wannan ta liman ce ko ta sumalan ce. Wancan zamanin fa jama'a ya wuce, kai ma ka san da fa can, ka kalli zamanin ka gani. Su ba ma jin daɗin yadda muke ga 'yan uwanmu musulmi suna kyarar 'yan uwansu a gwamnatance, a wajen addini, a ko'ina. Ɗan uwanmu in aka ba shi mukami a gwamnati, mu masa fatan alheri, mu rage. Ban ce kar a soki rashin daidansa ba, amma mu rage, mu riƙa kallon waɗancan ya suke yi, waye cikin waɗancan yake fitowa yana sukan nashi, yana cin mutuncinsa? Ba su yi. Yanzu akwai mukamin da za a ba wani a cikinmu, ko da aikin yi yaranmu za su samu. Duk sanda aka yi wani abu sai ka ce Allah ya ji kan Dikko Inde, Dikko Inde wanda ya zo daga jihar Katsina. Wani abun ba a faɗi ne, amma ya taimaka wa wannan al'umma a damar da Allah ya bashi. Ana ƙirga shi mutumin da ba a taɓa samun wanda ya taimaki al'ummanmu ba kamar shi a wannan inda ya samu. Da kowa yadda duk inda ya yi a lokacin rayuwarsa da yake kan wannan mukamin, da kowa ya samu mukami yana kwatanta irin nashi, da ba haka ba. Ana ganewa ai, ba komi za ka zo ka faɗa a nan ba, amma na san kun fahimci maganar. To kaga yawa al'ummarsa amfani. To amma ina mutanenmu, daga ran da ka tsoma ƙafa, to daga ran nan zagi, cin mutunci ya kama kenan. Mu gyara, mu yi wa juna fatan alkhairi. Muna gane wannan ko? Mu yi wa juna fatan alkhairi. Ka ɗauka a zuciyarka in Allah ya hore maka za ka taimaki dan uwanka, ka sa haka a ranka. Ka daina kallon abin da Allah ya yi wa wani, daina gani. Allah nan da ya bashi, ƙofarsa a buɗe take, babu wanda ƙofarsa take a buɗe ba mai gadi ba mai tsaro sai Allah. Kana zuwa shiga za ka yi kawai ka faɗi bukatunka. Sannan idan kana ganin wani Allah ya bashi mukami bai dace bashi ba, tuhuma Allah kake, kana tuhumta Allah ne, ko ba ka ba? Ya Allah, me yasa ka ba wani arziki, gashi ɗan gajere da shi misali, ko wani kaza ka bashi arziki, me yasa bai iya kaza ba? To al'ummar mu ta gyara. Wani abun ba zai faɗu ba, nakan ce wani abun ba zai faɗu ba saboda ana buƙatar sirri. Amma da za a buɗe maka wani abun ka ga abin da wani ya yi, to da kila in kana tuhumar shi za ka daina tuhumar shi. Kuma ga mu da saurin cin fiska da cin mutunci. Wasu sun ɗauki layi suna ta zagin Sheikh Sani Yahaya Jingir, wai Sheikh Sani Yahaya Jingir ya cire abokinmu alkali daga wa'azi a jihar Yobe. Alkali ya yi wasu maganganu wanda suke na kurakurai. A kuskure ne ya yi mana, ba mutum ba ne, akwai kurakurai cikin maganarsa, waye baya kuskure? To kurakuran da ya yi sai aka janye shi daga jihar gaba ɗaya, daga tafsirin sai aka janye shi, sai aka fara zagin Sheikh Sani Yahaya Jingir. Me dalilin sa ba a sani ba. Ashe faɗa ya tare mashi babba, shi a yi faɗan da shi, shi kuma ya kawo shi aji. Amma da yake mutum bai yi bincike ba, kuma misali abin da yake faruwa tsakanin manyan malamai ya dace kowane irin mutum ya sa baki. Har ka duba babban malami dattijo da farin gemu kana zagin sa, ba a ce baya da kurakurai ba, ba a ce bai da laifi, amma wai mu ba mu da wata hanya sai dai muna ga babu wanda ya wuce zagi a wurinmu. Wai jama'a suna ganin shekara 50 wasa ce, shekara 60 wasa ce, shekara 70 wasa ce, dole sai ka zagi mutum idan bai maka ba. Misali yanzu da nake karatun nan, in ban maka ba, ba sai ka saurare ni ba, amma ba ka da buƙatar dole ya ka zage ni, ba buƙatar haka nan, dan baka samun lada in ka zage ni. In ma baka samu zunubi ba, to baka samun lada, to me amfanin shi? Jama'a muna gane wannan?
In malami wa'azinsa ya maka, ka saurare shi. In bai maka ba, scrolling ka wuce, ka je wajen wanda ya maka ka saurare shi. Ni na kan ɗauki abun nan sauƙi gare. To amma wani sai ya ɓata mintin shi 30, wannan malamin da kuke gani kaza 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 ne. Ka daina bata kanka lokaci, ka yi abin da ya kawo ka duniya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mun. Wannan shine dalilin zuwan mu duniya. Allah ta'ala ya ce abin da kuke gani a wajen kafirai na arziki, Allah ya ce mun ba su ne don mu jarabce su. Kar ku yi zaton muna gaggawan ba su alkhairi ne. A'a, ba alkhairi ba ne. Eh, Allah ta'ala ce fadharni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Sanastadrijuhum.
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Allah ya ce ka ƙyale ni, barni da wanda yake karyata wannan labari, barni da mai karyata alqur'ani. Sanastadrijuhum, za mu yi musu talala. Allah ya ce ta inda ba su sani ba. Talala ce Allah yake musu. In dai wannan duniya ce, kamar yadda annabi ya faɗa ne, inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba da arzikin duniya, yana ba da kuɗi ga wanda yake ƙauna da wanda baya ƙauna. Wala yu'til imana illa liman yuhibbu. Amma imani Allah bai ba da shi sai ga wanda yake ƙauna. Kai Allah ya baka imani, ya nuna Allah yana me? Yana ƙaunarka kenan, sai ya baka imani. Sai kuma kana tuhuma Allah dan me bai baka kuɗi ba? Wancan kafirin da ya ba, Allah ya ce talala nake mashi, talala mai kamar sake, zan kama shi ne. Wannan abin da ka gana bashi, giya zai sha, lalata zai yi, abubuwa zai ta yi wanda zan ƙara kama shi. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamu wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce kai musu jinkiri, kamuna mai ƙarfi ne. So idan kaga kafiri yana wadaƙa, ayya, ai ba jin daɗi ba ne, na wani lokaci ne, yana mutuwa ya shiga bala'i. To kaji, Allah ka sa ba mu za mu shiga talala ba. Eh, don talala ba daɗi. To kaji, Allah ya ce wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum.
ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم.
Sai ya ce
إنما يريد
inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya.
إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كارهون.
Wa hum kafirun. Allah ta'ala yake cewa wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Yawan ‘ya'ya da yawan dukiya na kafirai, Allah ya ce kada ya burge ka. Abin da ke hannunsu don suna hawa furado furado ko suna mulki ko suna da jirage, Allah ya ce kada ma ka kai hankalinka can, kada ya burge ka. Inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya. Allah yana so ya musu azaba ne da wannan dukiyar nan duniya, ya azabtar da su da ita. Wa tazhaka anfusuhum, ransu ya fita, wa hum kafirun, suna kafirai. Yanzu kai da Allah bai mai da kai kafiri ba, baka gode wa Allah ba? A ce Allah ya karɓa musuluncinka ya baka kuɗin duniya, wane kake so? Zaɓi ɗaya, da musulunci da kuɗin duniya. Don Allah za ka zaɓi dukiyar duniya? Sai Allah ya ce wala tu'jibuka, kar ya baka sha'awa ma, kada ya burge ka abin da ke hannunsu na dukiya da 'ya'ya. Allah yana so ya azabtar da su da shi a nan duniya. To kaji, a wata ayar Allah ta'ala ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi.
كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Allah ta'ala ya ce Bai kasance ba zai kyala muminai akan abin da suke a kai, kowa a bashi kawai ai ta tafiya sakaka, hatta ya mizal khabitha, hatta yumayyiza al khabitha, sai Allah ya tankaɗe, sai Allah ya rairaye, sai Allah ya tantance al khabitha, sai Allah ya ware na banza da na ƙwarai, na gari da mugu, mumini da munafiki, sai Allah ya tankaɗe, sai an gane. Allah zai jeho jarabawa a gane waye na Allah wanda zai iya bada kuɗin sa ya addini, waye na Allah wanda zai zo a bauta Allah da shi, waye na Allah wanda za a jihadi da shi, waye na Allah. Allah ya kawo jarabawan ne da a gane, hatta ya mizal khabitha min at-tayyib. Ai la budda an yaqi da sababan min al-mihna, dole Allah ya kawo wata jarabawa, ya zaharu fihi waliyuhu, a gane na Allah, wa yafdahu fihi aduwahu, maƙiyin Allah ma ya bayyana. Ya arifu bihi al-mu'mina, a san waye mumini as-sabir mai haƙuri, a san kuma wane ne al-munafiqul fajir, waye munafiki, waye fajiri. Ai sai Allah ya girgiza a gane, ai a gane wane, a gane wane. Ya'ani bi zalika yawma Uhudin, ana nufin ranan faɗan Uhudu, a lokacin da Allah ya jarabawa, ya jarabci muminai, fa zahara bihi imanuhum wa sabaruhum wa thabatuhum, imaninsu da haƙurinsu da tabbatuwarsu ya bayyana, wa jaladuhum, da cijewarsu, to kaji ya bayyana, wa ta'atuhum lillahi wa rasuli, da kuma da'ar da suke wa Allah da manzansa, wa hataka bihi sitral munafiqina, nan ne Allah ya bankaɗo sirrin munafikai, aka gane su. To kaji fa zahara mukhalafatuhum, saba wadda suke wa manzan Allah ya bayyana, wa nukuluhum anil jihadi, gazawarsu a wurin jihadi ya bayyana, aka gane su, aka gane su wane ne. Shine ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yumayyiza al-khabitha min at-tayyib. Sai Allah ya bambanci, ai ko mayyaza bainahum bil jihadi wal hijra, Allah ya bambance da jihadi da hijira. Wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi.
وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi, Allah bai kasance zai nuna muku gaibi ba. Yanzu nan gaba ɗayan mu akwai wanda ya san zuciyar wani? Babu ko? To haka zamanin manzan Allah, kowa ana ganin sa na Allah ne dan an zo an tari gaban manzan Allah. To Allah sai ya bar abin haka. Da Allah ya tashi sai ya jeho jarabawa da ta bayyana, aka gane to wani dama hawan feda yake yi, to yanzu an gane shi. Da wannan abin da ya faru a Uhudu bai faru ba, da ba a gane wani an gane wani ba. Waɗanda suka ba da jikinsu aka yi ta sara har aka kashe su, an gane wane da wane lalle na manzan Allah ne, masoya annabi ne na gaskiya. An fahimci wannan ko? Da wanda suka ba da kansa aka yi ta sara don su kare manzan Allah, duka an gane masoya manzan Allah ne. Sai kuma waɗanda suka tsere, kuma tserewa irin ta tun ma kafin a fara yaƙin sun gudu. Bi ma'ana ba za su yadda su iya ba da ransu don kare annabi ba ko don kare addinin manzan Allah ba. Wato annahum ay la ta'lamuna ghaiballahi, antum la ta'lamuna ghaiballahi, ba ku san gaibin Allah ba a cikin halittunsa, har sai da Allah ta'ala ya ainihin tantance muku, sai da Allah ta'ala ya bambance muku, kuka gane wane ne almuminu min almunafiq, wane ne mumini, wane ne munafiki, duka Allah ya bayyana kuka gane. Walakin Allah ya ji tabi min rusulihi man yasha'u, Allah yana zaɓa cikin manzanninsa, yana zaɓan wanda ya so, kamar yadda Allah ya ce alimul ghaibi ne fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Allah shine masanin gaibi, babu wanda yake iya sanin gaibin Allah, babu shi, sai wanda Allah ya yarda cikin manzanni sai ya nuna musu. To kaga duk wannan yana gwada maka cewa Allah subhanahu wata'ala ya ɓoye ne, wato ba a san waye munafiki ba, waye mumini ba, sai da jarabawa ta zo sai ta bayyana kowa. Sai Allah ta'ala ya ce fa'aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah da manzanni, ai ati'ullaha wa rasulahu, ku yadda da Allah, ku yadda da manzan Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Wattabi'uhu fi ma shar'a lakum, ku bi shi cikin abin da ya shar'anta muku. Ana ganewa ko? Wa in tu'minu wa tattaku, idan kuka yi imani kuka ji tsoron Allah, falakum ajrun azim, kuna da lada mai girma. To za mu iya shiga wannan aya ko kuwa ina masu tambayoyi? Ina ga mu tsaya a wannan gaba. Mu tsaya a wannan gaba saboda kar mu sake ba da bashi don yana da tsawo. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi kan wannan gaba da take magana akan wanda ba su fidda zakka. Allah ka sa ba ma cikin su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.